Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na musamman wanda muke kawo muku take kasancewa a yayin gudanar da zanga-zanga da 'yan ƙasa suka shirya domin samun kansa mafita ta gargaɗi kuma ta maslaha ta neman 'yanci wadda aka gudanar, kamar za ku gani a daidai wannan lokaci daga cikin Eagle 24 Online, garkuwar al'umma, mai zamanta a Kanon Dabo a kan titin Hauren Wanki a unguwar Sharaɗa, jikin filin Mahaha kusa da gidan Malam Aminu, ƙarƙashin jagorancin Labaran Isa Sharaɗa, inda aka yi tim, aka yi tawaga, aka fita da sauran ma'aikata irin su Sabi'u Yusuf mai bege gidan maza, Idu Asiri Sharif Masta, da ainihin Bilkisu Yahaya Ibrahim, da Adamu Dahiru Indabo, da kuma Fatima Rabi Ibrahim, wadda muka fita domin ɗauko muku wadda ke kasancewa. Sai ku biyo mu a cikin wannan shiri ku ga yadda zai kasance daga ra'ayin al'umma daban-daban domin gudanar da wannan zanga-zanga da aka yi ta a wannan ranar 1 ga watan 8 shekarar 2024. Sai ku biyo mu. Za mu so mu ji, gashi ana zanga-zanga. Me ra'ayinka, abin da kake bayyana wa dangane da zanga-zanga da ake a wannan ƙasa?
To, alhamdulillah, mun fita mun je zanga-zanga, peaceful demonstration, mun je mun dawo. A ra'ayina shine muna buƙata gwamnati ta duba halin da ƙasa take ciki. Ana cikin wani yanayi na rayuwa, tsada rayuwa ta yi yawa, abubuwa sun yawaita. Muna fata gwamnati ta duba ta samarwa al'umma mafita mai kyau wanda ya kamata a ce an sami zaman lafiya, an sami sauƙin rayuwa, abubuwa da suka yawa a samu warwarewarsu. Wayannan su muke buƙata gwamnati ta duba.
Me ka fahimta yafi damun al'umma har aka yi wannan zanga-zanga?
Abinda na fahimta, abubuwan da suka fi damun al'umma shine tsadar rayuwa ta yawa, kullum hauhawar farashi, mai yayi tsada, zaman lafiya yayi karanci. Wayannan abubuwa da suka yawaita su ne suka sanya al'umma suka fito suke wannan nuna zanga-zangar su domin gwamnati ta duba wayannan ƙorafe-ƙorafe nasu.
Adamu.
Na'am.
To, wace shawara za ka ba matasa da su ce da zanga a riƙe ta akan tsari?
Na'am. Muna fata kuma muna kira ga matasanmu da Allah da Annabi su duba a yi zanga-zanga ta lumana, domin tashe-tashen hankula da taɓa dukiyoyin al'umma, wayannan ba su ne za su kawo mana ci gaba da zaman lafiya ba. Abin da muke buƙata, matasa su duba a yi peaceful demonstration, a yi zanga-zanga ta zaman lafiya. Wannan shine zai sa gwamnati ta duba koke-koken al'umma, a yi wa jama'a abin da ya kamata. Wannan shine kirana ga matasa.
Ana zanga-zanga kuma ga wasu kamar kayan ake da ku, ya ake faruwa?
Salamu alaikum. Da farko sunana Muhammad Idris Sharaɗa, wanda aka fi sani da Black. Zanga-zanga gaskiya mu muna goyon bayanta. Mu kuma abin da ba za mu je zanga-zanga ba, gaskiya ba mu da kuɗin abinci. Idan mun fita zanga-zanga muna jin yunwa, kaga zanga-zanga ba za ta yiwu ba. Shine muka ɗan fito mu ɗan samu 'yan 2,000 ma je mu, duk da tsada abincin da ake faɗa, mu je mu ɗan siya ko garin kwaki ne mu ci mu ɗan mu rage.
Nakan ga kwanan kamar sabo ne, ba taɓa zuwa masa wani abu na kayan aiki ba.
Eh, ba mun yi aiki da shi, sababbi ne kwanukan muka siya da tebur, ga ma tebur ɗin nan za a gan shi, shi ma sabo ne. Kaga wuƙar simintin ma ita ma za a gan su duk sababbi ne. Lokacin da muka siye su, namu na aikin ya lalace, shine muka siyo wayannan. Kuma bayan mun siyo mun fara aiki da su kwana ɗaya biyu, sai wannan zanga-zanga ta taso. Gaskiya fi sabilillahi mu muka ga ba za mu tafi zanga-zanga ba, ba mu da kuɗin da za mu ci abinci ma. In ma mun je zanga-zanga ba mu karya ba, mun dawo kuma da daddare babu abinci, kaga akwai ƙura. Shi isa muka haƙura da zanga-zanga kawai muka tafi leburancin
Ya ka kalli wanda kusa gudanar da ita?
Eh, gaskiya wanda suka gudanar da ita na gansu, wasu sun yi irin inda dai gwamnati ta ce a yi, wasu kuma gaskiya ba su ba. Sakamakon mutane wasu ma suna ɗan ɓaɓɓalle kayan jama'a, kuma kaga ba irin wannan abun aka ce a yi ba.
Ya ka kalli wannan zanga-zanga a ra'ayinka?
Gaskiya ni dai a nawa ra'ayin, wannan zanga-zangar dole matasa a same su, su ne ƙashin bayan al'umma. Tunda duk abin da aka ce za a yi da matashi shine abin da zai kawo ci gaba, ba iya jiha ba, wa ƙasa baki ɗaya ga baki ɗayanta. Wannan zanga-zangar da aka yi, za a iya cewa an cimma kaso 70% akan mu abin da muke ganin cewa za a cimmawa. Saboda wannan zanga-zangar ta ja abubuwa kamar guda uku. Na farko, ko zaman da aka yi a iya gida kaɗai ma, wannan ma za a iya cewa kamar nuna gazawa ce ga shugabanci na shugabancin ƙasa da muke gani ana yi. Kuma shugabanci na ƙasa inda za a yi shi, ana yin sa ga mulkin kama karya, ba shugabanci ba ne ba. Me amfanin freedom? Freedom ai shine 'yancinka. Me 'yancinka? Wannan abin shine 'yancinka. Da shi za mu yi zaɓe don mu canja abin da muke ganin zai kawo mana sauyi wa jihar mu baki ɗaya da ƙasa baki ɗaya.
Shi ana zanga-zanga. Wai kalli wannan zanga-zanga, me za ka bayyana wa al'umma?
To gaskiya al'amari an fara zanga-zanga lafiya lau, tana ba da ma'ana. To kuma da ƙarshe sai jami'an tsaro suka ɗan fara fasa mutane haka, suna harba tear gas a baya da harbi. Wannan shi ya kawo ma'aikata suka fara, mutane suka fara ɗan jifa, suna ƙarya ne, kaza da kaza, waye da waye. Shine ya janyo sakamakon an mutane da yawa abu mara daɗi ya faru, wasu an harbe su, wasu ma a take a gun kusan mutum biyu ko uku sun mutu a gun, wasu kuma an harbe su. Nan ne kan gab da State Road inda ake so mai girma gwamna zo jawabi, a daidai nan abin ya faru. Aka harba tear gas, suna zuba ruwan zafi haka dai, suna kore mutane. Kuma a lokacin ana abu silent, ana yin abun a nitse cikin tsari, dan akwai fitattu a gurin masu zo sun tsaya ana jira a zo a ɗan yi abin da za a yi. Kuma da ƙarshe sai abin ya zo ya abin nan rashin daɗi.
Kamar su al'umma gidan suka yi tsokana ko kuma jami'an tsaro?
Gaskiya dai yadda mu abin ya gani da ido na, mutane sun ba da haɗin kai a gurin. Sakamakon ruwan zafi da harbi da tear gas shi yasa mutane suka fara ƙarya ne, su ma suka wasu ɓata gari kuma suka fara jifa a gun, abin ya yi rashin ma'ana kuma da ƙarshe dai.
Zanga-zanga dai gashi. Bilhaƙi ana yin zanga-zanga, duk duniya ana zanga-zanga, amma dai mu a nan Kano, mu ta Kano muka sani, ba wai ta wai wannan ba. Zanga-zanga silent ana yin ta, amma mun je gidan gwamna za mu faɗi ƙorafin mu, ma'aikata sun zo sakamakon mabukata suna buƙatar abubuwan mutane. Sun ɗan yi harbe-harbe, ina gama wajen mutum huɗu wallahi sun mutu. Yauwa, dan mu ga ne mu ba jiyau ba.
Me ya kawo haka a ganin ka? Me ya jawo wannan?
Abin da ya jawo wannan cunkoso na jama'a da kuma an tunkari inda ake ganin kamar guri ne na killace, a killace an tunkare su. Jami'an tsaro suka ba da gudunmawar a kaɗe mutane daga gurin. Da sakamakon wannan guje-gujen suka ga wasu ba ji suke ba, suka dinga harbi, wallahi. Mutum huɗu sun faɗi. Ganau ne mu ba
Kira za ka yi ga su matasan da suke
Mu muna kira ga matasa, zanga-zanga ba fashi, dan mu ba wanda ya isa ya hana mu zanga-zanga har sai an dawo da litan mai. Har sai an dawo da litan mai naira 55. Don ni ba ni gudu ba ja da baya. Ba zan bari a ce wai in ce wai a ja baya da zanga-zanga ba. A wannan rigime-rigimen da waye da matasan mu suke yi duk ba cinyewa ba ne. Mi zanga-zangan mu a cikin lumana. Haƙƙinmu ya fito, dama da haƙƙinmu muke nema. Yawwa, shinkafa muna nema ta koma ko 300 ce, mu ta dawo ma 300. Litan mai ya dawo naira ko 55 ne. Shugaba Tinubu, in za ka duba, ka duba boda, ba ruwanmu da boda. Yawwa, a dawo da wannan ɗin da tallafin da aka janye mana, a dawo mana da tallafi. Komai wa komai don Allah ya settling, in ba haka ba gudu ba ja da baya.
A gaskiya alhamdulillah, matasa sun yi abin da ya dace. Duk da dai an fito wa gwamnati an nuna musu cewa lallai matasa suna cikin wani hali. Haƙiƙa mutane an ji daɗin wannan abin da aka yi, an yi ƙoƙari matuƙa iya matuƙa, kuma an nuna gwamnati cewa lallai fa ya kamata su ɗau mataki akan halin da ake ciki. Domin haƙiƙa matan aure da matasa da magidanta suna cikin wani hali. Matasa sun yi abin da ya dace. Matuƙa iya ƙoƙari wallahi, an yi ƙoƙari iya matuƙa kuwa.
Kamar ya, me yasa ka bayyana haka?
Eh, dalilin ku shine an fito kwai da kwarkwata, maza da mata an fito an nuna cewa lallai fa ana cikin wani hali.
To mutane wasu ke tunanin cewa in an yi za a ɓalle da rigima da sauransu, kuma ya kake kallo gashi an yi?
Mu ba mu gani wata rigima ba. Mu a nan yankin ba wata rigima da aka yi. Mun fito gefen titi mun nuna cewar lallai muna cikin damuwa, muna cikin wani hali, ana cikin wani hali na yunwa da fatara da talauci da halin ƙaƙanika a cikin ƙasa.
To wane kira za ka yi ga hukumar da abin ya shafa wajen shugabanci, kira yadda a sauƙaƙa mutane?
Ya kamata gwamnati ta gyara, ta nema matasa aikin yi, sauƙa mutane rayuwa, abinci ya tsada, sauran kayan masarufi sun yi tsada. Ya kamata hukuma ta san cewar lalle matasa fa suna cikin wani hali kuma ransu ya ɓaci. Ya kamata a gyara, a rage, a dawo da subsidy, sannan a sako da kayan abinci. Domin gaskiya mutane ana cikin wani hali wallahi.
Zanga-zanga dai da ake yi, ya kamata a yi zanga-zanga ta lumana. Saboda zanga-zanga ta lumana kaga tana da amfani. Amma wayanda suke sace-sace, gaskiya abubuwan da suke bai dace ba.
To, ka yi bayanin kamar sosai, kaga inda aka yi kuma idon ka ya gane maka?
Ina dai zaune a nan gurin, mun ga wucewarsu da yawa. Suna shigowa da kaya, sun ɗebo su, suna shigowa da su cikin unguwa.
To me ka samu labarin abin da ke faruwa a wancan gurin kafin ka shigo kayan?
Gashi nan muna zaune muna ganin komai da yake faruwa a waya, saboda ka san yanzu ai akwai social media, muna ganin komai.
Me za ka iya jan hankali ga su matasan da su yi abin nan gaba mai muhimmanci wanda a da yanci ake yin ba kayan wani ba?
To, ga dai kamar sauran garuruwa, wasu garuruwan suna gudanar da zanga-zanga su ce ta lumana. Suna fitowa ne suna yin taro, suna yi faɗakar da mutane, wasu suna yin addu'o'i, wasu sallah ma suke, amma ba sace-sace ba. Wayanda suke sace-sace su kuma wayannan dama dama suke nema wacce za su yi amfani da ita su mori rayuwarsu a lokacin, ba wai fatan canji suke so ba gaskiya.
Naka wani kira za ka gare su, wani jan hankali?
Na Allah kowa ya dawo gida in dai ya san ba zanga-zanga ta lumana zai yi ba.
Ni gaskiya abin da na so dama ai ta lumana, ka a taɓa kayan gwamnati misali. Mu zo mu yi ta lumana. To amma Allah ya sa wannan abin da aka yi, Allah ya sa shi ne alƙadarin da zai karya wannan abin, mu samu sauƙi a ƙasar mu, saboda abubuwan da ya yi yawa, ya muna shan wahala, ba abinci, ba wane ne, ba wane ne, ba free education, ba health, ba free health, komai ya hargitse. Amma muna fatan gwamnati ta duba wannan abin da muka tun da ta lumana aka yi, Allah ya ba mu sa'a mu samu nasara.
Amma mun ji kana wannan abu da aka yi, to menene wannan abu?
Eh to ai an ce an ɗan yi balle balle ne dan wane ne, to mu kuma haka ta lumana muka sani, mu ita muka yi, ko ba haka ba ne ba?
To amma misalin ƙarfe nawa kuka fita?
To an fita tun wasu tun ƙarfe 7 suka fita ai.
Na safe?
Ya safe ba, wasu sun fita ƙarfe 6, wasu kuma sun fita ƙarfe kaza, wasu ma tun asuba suka tafi suna zanga-zangar lumanar su. To amma muna fatan gwamnati ta duba wannan abin da ya faru, ta neman mana mafita tsakani da Allah. Kuma gashi an kakkashe mutane tsakanin da Allah, zanga-zangar lumana a ce an kashe jama'a a garin nan. Ai ba su ji ba su gani ba.
Me ya jawo yin kisan a fahimtar ka?
A fahimta ta? To ni ina tunanin kamar fasaha ce ta hukuma. Kamar fasaha ce ta hukuma, magana ta domin Allah, amma zanga-zanga abroad ma ba a kashe mutane barantana mu.
To tunda ana tunani a haka, me kake ga za ka yi kira jan hankali a gare su?
Ga hukuma ko ga abin nan?
Eh, ƙwarai kuwa.
Yauwa, ni abin da nake so, idan an ga mutum zai irin wannan abin, tunda ba ba da dama harbi a zanga-zanga ba, kamata a riƙe shi a kai shi police station ko a kai shi wajen hukuma inda za a ajiye mutum. Ko ba haka ba ne ba? Amma a harbi mutum ɗan ƙasa wanda yake neman 'yancin sa, shi bai ci abincin ba, kuma shi bai ƙaru da abin da yake nema ba, me aka yi mai kenan? Idan yana da kwalin karatu an mai asara fa. Ya fito ne saboda neman 'yancin sa. Ko ba iyali ma misali, mai mu samari ne da suke wannan abun ai. Wanda aka kashe akwai mai digiri a cikin su, akwai wanda ya masterin digiri, akwai degree holders duk a cikin su gaba ɗaya.
Muna godiya.
Duk gaba ɗayan mu human being ne, da manyan namu da mu. At the ending kuma komai da komai duniya dai mun zo ta, ba kuma wanda ya zo zama a cikinta. To yanzu me ya waye gari, me amfanin wannan abu da aka yi? An cutar da mu, an cutar da rayuwar mu. Mutanen da aka kashe ba su ji ba, ba su gani ba. Wannan jami'an tsaro suka zo suna harbi, sai a ce me? Tsadar rayuwa, an cuce mu. Da wanda yake ɓarawo da wanda ba ɓarawo ba ya koma ɓarawo. Yara kan titi kana ganin su da ƙarafuna iri-iri suna towa.
To a ganin ka me ya jawo haka?
Abin da ya jawo haka, shugabanninmu sun cuce mu. Sannan mu ma da 'yan kasuwanmu da junanmu mun cuci kanmu. Saboda mun ce mutane su za su, kuma ba su za su ba. Mun saki Ubangiji gaba ɗaya a rayuwa. Mun ba da turbanmu akan abu guda ɗaya wanda ba shi ne ba. Da mu da su duk abu ɗaya ne, da arne da musulmi duk human being ne.
To yanzu wace shawara za ka ba wa waɗanda kake ganin sun saki layi ba sa yin adalci, shawara za ka ba su?
Kawai mu ga Ubangiji, mu fito mu addu'a da malamanmu da masu kuɗinmu da sarakunanmu da talakawanmu, ita kaɗai za ta yi maganin wannan abu.
Akwai matasa, wajen hankali za ka a gaduwa da kai matashi ne ka kira a gare su wajen yin abin a natsuwa za a kuma yi.
Ka san idan aka ce rayuwa, ƙarancin ilimi ya yi yawa, ga wahala na rashin lafiya da waye, dole sai an samu problem. Wannan yunwa da yana damun mutane a wannan rayuwa, dole mutane za su dinga abu babu tunani a jikinsu. An sama yunwa, za ka yi tunani mai kyau? An ƙaga ma talauci, ya za ka samar da wani abu mai kyau? Ba wani wanda zai fito da tunani mai kyau a Najeriya yanzu a rayuwar da ana ciki.
A wannan rana da jama'a aka fita da ta ranar zanga-zanga, to jama'a sun amsa kira. Amma an samu naƙasu a wannan tafiya da aka kirawo ta zanga-zanga ta yau.
Me yasa ka faɗi haka?
E, mutanen kirki da ya kamata su fito, malamai da manyan mutane da masu kuɗi da manyan ma'aikata ba su fito ba, sun zauna a gidaje. An bar yara samari waɗanda ba su da aikin yin komai sun fito zanga-zanga, waɗanda a wani eriyoyin an ɗan samu matsaloli.
Na fasa kayan mutane ko ƙone-ƙone, wanda ba shi ne nufin wannan zanga-zanga ba. Wannan zanga-zanga an shirya ta ne ta lumana ta kwana 10, an roƙi a rage ta dawo kwana 3, a ba gwamnati lokaci domin a ga za ta canja ko ba za ta canja ba. Amma yara, an bar yara masu hankali sun zauna a gidaje sun ki fitowa domin su taimaki al'umma. Su in suna gani sun fi ƙarfin abin da ake ciki ko rayuwa, to al'umman nan fa da suke bari suke fitowa su fita wannan zanga-zangar, aka saka musu likafa, aka saka musu linzami, to in fa suka gama da gwamnati, kanku fa za su da kuke zaune a gida.
Ba ka ganin kamar rashin fitar da waɗanda wasu zuwa sun ƙi fita, me ka fahimta? A'a, su ba sa so aina ko a'a, lokacin yi ne bai yi ba?
Lokacin yi yayi, san zuciya ne na mutane a ce ba za a fito wannan zanga-zanga ba. Ai kira aka yi da a fito ai zanga-zanga ta lumana. Zanga-zangar lumana aka ce, ba zanga-zanga ta tada hankali ba. Ko su suna magana, ba kwa ganin wasu ƙasashe abin da suka fada? In ka auna irin yanayin zanga-zangar su da irin yadda namu ta Najeriya, ba iri ɗaya bace, da irin damuwarsu da irin damuwar mutanen Najeriya ba iri ɗaya bace. Dole sai mutanen kirki sun fito wannan zanga-zangar za mu kai ga nasarar abin da muke nema.
To masu kallon masu sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na musamman wanda tashar talabijin da ta Eagle ta shirya muku sakamakon kawo muku yadda ta kasance a wannan zanga-zanga da aka gudanar a faɗin ƙasa baki ɗaya ranar 1 ga watan 8 shekarar 2024, a wadda aka yi ta domin lumana don samun 'yanci, kuma aka yi ta domin gargaɗi ga shugabanni na ƙasar Najeriya, don gargaɗi domin ku a izina a sassautawa 'yan ƙasa ta ɓangare daban-daban. A nan muka kawo ƙarshen shirin daga cikin Eagle 24, sai wanda ya ɗauki wannan sauti CD Sharif Master, da kuma Sabi'u Yusuf Mai Bege Gidan Maza, da abokan tafiya wajen aiki Adamu Ɗahir Indabo, Yahaya Ibrahim da Fatima Rabi'u Ibrahim. Ni Labaran Isa Sharaɗa da na jagoranci wannan shiri nake cewa Allah ka bamu mafita. Bisalam, ma'asalam.